Tsaron 'yan sanda na ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kama wasu manya-manyan masu fashi da makami wanda suke fashi a ƙasar Najeriya da kuma yin safarar motocin sata zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar yau Juma'a aka gabatar da wasu masu laifi guda biyu wanda jami'an tsaro suka kama a kwanakin baya, biyo bayan wata gagarumin sata da suka yi na wata baƙar mota Toyota a ƙasar Najeriya. Bayan aikata babban aiki a tarayyar Najeriya, jami'an tsaro sun gudanar da wani bincike na musamman bayan da aka miƙa bincike a kan su wannan ɓarayi wanda suke sata a ƙasar Najeriya da kuma shigo da kayayyakin da suka sata domin sayar da su a ƙasar Nijar. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai lokacin da ake zantawa da jami'an tsaro masu kula da wannan laifi wanda ya shafi fashi da makami a ƙasar Najeriya. An gudanar da satar ne a ƙasar Najeriya a kwanakin da suka gabata, inda daga bisani kuma aka tabbatar akwai wasu motoci guda bakwai, wato shidda kenan banda wadda aka kama, wadda ta sanyi sanadiyar kama su wannan mutanen. An gudanar da zurfaffen bincike wanda cikin ƙanƙanin lokaci an samu nasara da kuma gano ta inda ake bi da motocin, inda ake ajiye motocin a wata gareji a ƙasar Najeriya, daga bisani kuma a yi safarar su zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai, mutum uku ne suke gudanar da wannan harkar, inda biyu daga cikinsu ɓarayi ne wanda suke satar a Najeriya. Akwai guda kuma wanda ake kawo ma kayayyakin a ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda yake kunce motocin da kuma sauya musu yanayi a ƙasar Nijar, daga bisani kuma a sayar da su a baƙar kasuwa. Kamar yadda aka bayyana ma manema labarai, biyo bayan binciken da aka yi na mota baka ƙirar Toyota, an gano wasu motoci guda uku wanda suke ajiye a gareji wanda dukansu motocin sata ne, kuma mutum biyu daga cikin wanda ake zargi tuni sun amsa laifinsu. Sai dai cikon na uku wanda ake aikin na sata da shi ɗan 'yan tarayyar Najeriya guda ɗaya ana neman shi har zuwa wannan lokaci da ake ɗaukar wannan bidiyon ba a fitar da sanarwa ta kama shi ba, sai dai kuma 'yan sanda sun baza koma kuma suna da tabbaci akan cewa shi ma zai shiga hannu kamar yadda abokanan shi suka shiga. Ba sabon abu bane ba a ringa sata a wata ƙasa kuma ana safarar kayayyakin sata zuwa ƙasar ƙetare, musamman ma ƙasashe guda biyu wanda suke kamanceceniya ba tare da wani babban bambanci ba, wato Nijar da Najeriya. Wannan abu ne wanda ya zama ruwan dare, amma kasantuwar abin ya ƙara hauhawa a wannan 'yan kwanaki. Jami'an tsaro sun tabbatar da cewa wasu sababbin ƙungiyoyi da kuma al'ummar gari wanda suke taimaka masu wannan ɓarayin su ne suke ba su damar yin sace-sace cikin sauƙi idan ya kasance akwai masu taimaka musu a cikin unguwanni. Shi ya sanya abin yake zo musu da sauƙi wajen satar motoci a cikin unguwanni da ma gidajen masu hali. Kamar yadda aka bayyana dai, an ce wannan motar sun sace ta ne da misalin ƙarfe 2:30 na asuba a makon nan da yake, wato a farkon makon nan da yake ƙoƙarin ƙarewa. An bayyana hakan ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yi wannan satar, kamar yadda kuka sani, kimanin ƙarfe, kamar yadda kuka ji, kimanin ƙarfe 2:30 na asuba wayewar garin Lahadi kenan shine lokacin da aka yi wannan satar, kamar yadda mai motar ya bayyana ma 'yan sanda lokacin shigar da ƙara. Su dai wannan mutanen guda biyu sun amsa laifinsu kuma sun tabbatar ma da manema labarai da 'yan sanda cewa sun ɗauki lokaci suna gudanar da wannan satar. Zuwa wannan lokaci su kansu ba su san adadin motocin da suka sato ba kuma suka shigo da su ƙasar Nijar ba daga ƙasar Najeriya. Aiki ne mai ƙalubale sosai da sosai, kasantuwar wannan abu ana yin shi ne daga wata ƙasa kuma ana shigowa da shi wata ƙasa, sai an samu rahoto daga wata ƙasa kafin daga bisani a yi aiki na haɗaka, daga bisani kuma a gudanar da bincike cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar yadda jami'ai suka bayyana ma manema labarai, sun ce sun afka garejin da ake zargi da kai motocin, inda da suka je suka tarar da akwai motoci guda uku, huɗu har motar da aka zo nema, kuma an tabbatar da cewa wannan motar sata ce. Wasu biyu daga cikin motocin tuni an tuntuɓi masu su kuma za a gudanar da bincike. Baya da haka kuma 'yan sanda sun ci gaba da jan kunne ko kuma gargaɗi ga al'ummar gari akan cewa su ci gaba da bada haɗin kai a duk lokacin da suka ga wani abu wanda ba su yarda da shi ba, ko kuma idan bincike ya biyo ta cikin unguwa ko kuma al'ummar unguwa, yana da kyau su bada haɗin kai 100%, ba don komai ba domin tabbatar da cewa dukiyoyi da haƙƙuna na al'umma ya tabbata a hannunsu da kuma tsaftace gari da al'ummar ƙasashe gabaki ɗaya. Wannan abu ne wanda ya kamata a jinjina ma jami'an tsaro na ƙasar Nijar, cikin kwana 3 kacal sun kama ɓarayi har ma da kayan da aka sata.